Idan na baki wayannan sunaye, zaki zaɓan mana guda ɗaya a ciki. Ali Nuhu, Sani Danja.
Gaskiya sis, da jika aiki kike.
Suna biyu kawai, sis, zaki zaɓan man mutum ɗaya a ciki.
Wannan aikin ɗaure ni da guyu da jijiyoyin kafa.
Ah, ba Magana ɗauri, sis.
Tunda kowa nawa ne a cikin su. Sani nawa ne, Ali nawa ne. But amma tashin farko zan zaɓi Ali.
To. Faɗa min abubuwa guda uku da kika sani game da Ali Nuhu.
Alhamdulillahi. Ni in kika ce ma in faɗi sama da uku zan faɗa. Amma tunda uku kika ce, zan faɗa. Na farko, Ali ya san karamci, ya san darajar ɗan adam, ya san mutunci. Kuma na farko, na biyu, Ali duk halin da kake ciki a rayuwarka ta duniya, in dai ka gaya ma Ali, insha Allahu, insha Allahu Ali zai ma nema maka mafita. Na uku, Ali baya fushi, baya faɗa. Duk inda kika kai da zafi, idan kika zo zaki faɗa da Ali, zai mai da abun wasa. Idan kin ɗebo wuta a bakinki, idan kika zo kan Ali, ke zai ce in kika in kama ƙasa da shi kike, zai ce haba kanwata, haba kanwata, akai kaza ayi kaza. In namiji ne, haba kanina, sai ya mai da abun nan wasa. Idan ka zo da faɗan ka, sai dai ka ji kunya. To kin ga duk mai irin wannan halayen, alhamdulillah, mutum ne mai halin kirki. Ba zan taɓa mantawa ba. Kin san shi Allah ba yadda baya jarabtar bawa ta kowanne irin hali. Idan Allah ya baka sa'a, ka ci jarabawarsa. Idan baka samu sa'a ba, ka faɗi. Akwai lokacin da Allah ya jarabce ni da rashi. Kin gane rashi? Kin gane rashi ko in fassara miki? Rashi na rashin kuɗi. Kin fuskance ni? Ba ni da kuɗi. Gashi ina da larura a tattare da ni. Me larurar? Zan buɗe ta fibros. Ina da ciwon fibros, shine ake cewa ƙari na mahaifa ko da Hausa kenan. A lokacin ciwon nan ya sha ni, ya sha ni, dan ina son in gaya miki sis, hatta jinin jikina sai da ya ƙare, saura kaɗan ya rage min. Dan ina tafiya, wallahi azimu zan faɗi, sai dai in nemi wani abu in riƙe. Kin gane? In nemi wani abu in riƙe, abun nan shine da zai iya ɗan taimaka min ba zan faɗi ba. Na buga, akwai mutane na da na sani da dama wanda ba 'yan fim ba ne, saboda ni ba zan ɓoye miki ba, ban taɓa buga ɗan fim waya in ce da Allah ina neman taimakon wani abu ba. Amma a wajen duniya ina da mutane na da dama da nake da su manya, masu aikin uniform, wanda ba aikin uniform ba. Akwai wanda na bubbuga musu saboda ina cikin wannan yanayi, ina ce musu da Allah ina so a taimaka min saboda in samu in dan fitar da wannan cutar da take jikina. Amma wal sai su ce za mu baki, Hajiya Fati, karki damu, lokaci kaza, lokaci kaza. To ina nan dai, shi kin san Allah ba yanda baya yi, ta addu'a. Kin san ita na faɗa miki, addu'a makaman mumuni ce, kuma in mutum ya riƙe addu'a ba zai taɓa faɗuwa ba, ba zai taɓa taɓewa ba. Ina ta gaya ma Allah kullum, in je in yi addu'a ta sallah tsakar dare, in yi wannan, in yi wannan, in gaya ma Allah. Kawai wata ran sai dai na ce kai, da kuma tsoro a lokacin ina tsoron cire ciwon, saboda ana in aka cire mutum fibros yana mutuwa, yana waye yana. Kawai at last dai na yanke shawara, na ce ni zan je ko ma ya dai in je in samu likitan da nake gani. Ina zuwa na samu likita, na ce mai dakta, ya ce na ce kaji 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 kaji, daman shi yake duba. Sai ya ce ai tuntuni nake cewa ki cire, tsoro ya hana ki. Sai na ce to ni yanzu kawai na yi zero man, zan cire. Sai ya ce to me matsala? Na ce ban da kuɗi. Ba ki da kuɗi? Na ce. Ya ce to wallahi Hajiya Fati, tun da kika zo, ko ba ki da kuɗi sai na cire miki ciwon nan. Ya ce saboda ya riga ya girma a jikinki, kuma idan ba a cire shi ba zai iya zama miki ya sunan kansa, zai iya zama kansa, don haka a cire. Sai na ce to. Ya ce kawai ki zo ki cike komai da komai, zan cire miki. Na ce to shikenan. Bayan mun gama magana da shi, finally sai na tafi gida, sai na zauna, sai na ce ni ban taɓa kiran wani na ce masa ina da damuwa babban, amma bari in kira Ali. Ina kiran Ali, sai na ce mai ya Ali, ya ce na am kanwata. Sai na ce masa kaji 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 kaji. Sai ya ce kai, kamar Baballe ya taɓa bani wannan labarin cewa kina da ciwo a jikinki, amma kina son kin ki yadda a cire. Sai na ce wallahi Ali, amma yanzu kawai na yadda a cire. Sai na ce amma na je asibiti, gashi gashi ga kuɗin aikin. Sai ya ce min kina ina? Sai na ce ga ni a gida. Sai ya ce zo mu haɗu da ke a Yahaya Gusau.
Ina zuwa sai na sami ya Ali, ina sami ya Ali, sai na gaya masa, saboda tsoron ba zan samu kuɗin ba. A cikin kashi biyu na kuɗin sai na kaya mai kashi ɗaya. Tsoro nake ji kar in faɗa in kasa samun kuɗin, kin gane ai. Kawai ina faɗa masa sai ya ce, "To ƙanwata, ba na account." Wallahi ban fita daga motarsa ba sai da ya tura min. Kafin in fita ma na ji alert.
Na sarki.
Daga bani wannan kuɗin dare da ban zame ko ina ba sai gurin dakta. Ina zuwa na ce, "Dakta, ga kuɗin aiki saura kaza." Sai ce, "Ina kika samu kuɗi?" Sai na ce, "Hanyoyin Allah suna da yawa." Sai na ce, "Amma Ali Nuhu ne ba." Kawai na gaya masa haka. Ya ce, "Ali Nuhu?" Na ce, "I." "Ali Nuhu?" Na ce, "I." Ya ce, "Alhamdulillah." Wallahi ranar daga bada kuɗin, ina jin the next kwana ɗaya da bada kuɗin, ran Alhamis ya bani kuɗin, ran Friday aka siyo jini, sai da aka ƙara min jini leda uku. Duk jinin ma da aka je, irin jini na an ce babba ne, aka rasa samun. Yan uwana aka yi ta kira su zo, kowa aka gwada jininsa ba irin nawa.
Ba daidai ba.
Sai da aka je aka sai jini leda uku, aka zo aka ƙara mini. Sannan the next day, ranar Saturday kenan, da safe, saboda na riga na sa zero, ko ma mutuwa ce ni kawai na kaddara lokaci na ne.
Aiki.
Na tashi.